آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زال إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الحتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama 125 a jiyo na biyu na Jawahirul Ma'ani. Muna hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisul qudsi, wanda Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake tafsirin ga yadda abin yake a kowane muhalli. Bi ma'ana la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khair hatta uhibbahu, fa iza ahabbtuhu kuntuhu, iza ahabbtuhu kuntuhu. Bi ma'ana in iza ahabbtu al-abd, idan Allah ya so bawa, bawa ya so Allah, kuntuhu kawai haka ne. Ma'ana kuntu sam'uhu wa basaruhu wa yaduhu wa lisanuhu, ko to wannan haka ne zai zamo duk shine wannan yaduhu, rajlahu, lisanuhu, to duk zai zamo. Kuma za ka gane daga yanayin yadda Allah zai zamo ya siffantu da siffanka, ko ka siffantu da wani ɗabi'arsa wanda kai kanka ka san cewa babu wani abin da ba wani abin da yake iya yiwa. Daga zaran ka zamo na Allah, Allah ya zamo naka, shine da ka ga abu biyu ne. Allah ya yana zama kai ka zamo shi. Allahu waliyul ladina amanu ya kharjuhum min
يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Ya kharjuhum min az-zulumati ila an-nur. Allahu waliyul ladina amanu yakhrijuhum min, na'am, min az-zulumati ila an-nur.
يخرجهم.
Yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Sannan ala inna awliya Allahi, kaga la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga abu biyu ne, Allahu waliyu, ala inna awliya'a Allah, kowa ya yi tadakuli dai, kowa ya shiga.
Kowa shiga wani.
In kai zan yi maka, shikenan. Duk ko ina ya nuna Allahu waliyul ladina amanu. Ala, ala kaga tafhimi ne. Inna awliya'a Allah, ga gani. To wannan shiga din shine wannan hadisin. Ka zamo na Allah, Allah ya zamo naka. Kai ka zaɓi Allah, Allah ya zaɓe ka, shikenan. To wayannan su ne abin da ake nufi, wato kuntuhu kenan. Wala in sa'altuhu, to wannan shine babu taqarrubun. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, Allah bai taba sa wani bawa ya samu kusanci da ni ba fiye da sai dokan da na sa mar yana bi. Shine mimma aftaratuhu alayhi. Ban ce ka yi sadaka ba bayan zakka yana kanka. In ka yi To ganin damanka ne kuma ka yi sadaka, wannan shi zai ƙara kyautata danƙon zumunci na da kai ne. Ban ce ka yi sallah ba nafila ba, ga farilla a kanka. Ban ce ka yi ga wanda yake kanka. Duk komi haka ne na Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil alkhair. To bayan farilla ka riga ka tsaya da wannan, to wala yazalu abdi, bawa na bai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafil alkhairi, yana neman kusanci da ni bin nawafil alkhairi, da nafilfilolin alkhairi, hatta uhibbahu, sai in so shi. To so din wannan a nan ne kayan aikin suke. Faiza ahbabtuhu, daga na so shi, kuntu sam'uhu wa basaruhu wa rijl wa yaduhu wa rijluhu wa lisanuhu, duk za baka kai ne. To nan wala inista azani, idan ya nemi tsari na, la'u'izannahu, zan tsare shi. Li'annahu, domin shi, lamma wasala ila gayatul qurbi min rabbih, shi bawa kenan. Li'annahu lamirin nashi ne, domin shi bawa lamma wasala ila gayatul qurbi min rabbih, lokacin da ya samu kusanta zuwa ga gayatul qurbi, wato isa matuƙa na kusanci, min rabbi, daga ubangijinsa, kana mujaban, to zai zamo Allah yana amsa masa komi da komi, fi jami'i maqasidihi, duk abin da yake buƙata. Allah ka amsa mana. In ista'aza billahi, idan ya nemi tsarin Allah, min shay'in, daga wani abu, khafa minhu, yake tsoronsa, a azahu, zai kiyaye shi. Idan ya nemi wani abu na tsari a wajen Allah, aradahu, da yake neman Allah, a adahu lahu, Allah zai bashi. A adahu lahu, Allah zai bashi fi hinin, a lokacin. Kaga shine siffan rubba ash'asa akbara lau a ƙasama alal maula a barra. Da yawa za ka ga mutum ƙura-ƙura, ash'asa mugubarran kuma, lau a barra alal maula, da zai yi rantsuwa Allah yanzu zai yi ruwa, Allah ba zai karya rantsuwan ba, zai yi masa, saboda ya kai kujera a wajen Allah na soyayya ne. Soyayyarsa ta kai shi wajen Allah haka. Ya so Allah, Allah ya so shi. To Allah kai mana haka. Akwai iktisaban, akwai kuma inayatan. Akwai iktisabi, akwai inaya. Shi ma wannan iktisabi akwai abubuwan da kake da tsorori, akwai kuma wanda kawai Allah ne yake yin haka kawai jefa ka a cikin su, kai ma shiga karabka.
Kyauta ce da.
Eh, kyauta ne. Aikin kan kai baka san kai wani aiki ba, amma an gyara halayen kan, an yi maka fenti, amma komai ya komai an jefa ka ciki, kawai sai dai ka ɗauka. Eh, duk ana yi, amma akwai ciguminka. Eh, wanda yawan yin aikin shine wani yawan aiki yana sa da ƙoƙari, shine wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa anna Allaha lama al-muhsina. Kana cikin zubin, amma fa sai ka ji jiki, sai ka san kayi.
Sai ka san
Wani kuma ba yana cikin zubin, Allah kawai zai ɗauke shi kawai jefa shi kawai, za ga kana taɓa abu yayi, kana taɓa yayi, babu wani abu, amma wani sai ya ji jiki. Shine nazari da daruri. Eh, Allah ka taimake mu. Wa hakaza summa hadha alqurbu, to wannan kusancin allazi itamat alaihi al-da'ifa, wanda in aka ce da'ifa sufaye ake nufi a nan.
Na.
Eh, wanda ɗa'ifa suka haɗu a kai, almusrihun bihi, wanda suka bayyana cewa shi ake kira ƙurbu fil kitabi wa sunnati, in aka ce a ƙur'ani ne wa hadisi manzo Allah, fi gairi ma mawdi'in, wanda suka faɗa Ba guri ɗaya ba, laisa wa qurbul musafati, ba na nufin kusa na nisa ba, na musafa na tafiya, a'a, wala qurbul wasali ittisali, ba kuma kusa na saduwa ba, ba irin wannan ba. Wa yana ma huwa qurbun nisbati faqat, kusanci ba wai kayi kusa da Allah, man taqarraba ilayya, da Allah yana nesa da kai ne, shine ma'anar sufaye, shine ɗa'ifan da ake magana. To wanda ya zo nan gurin in bai gane maganan wa'innan malaman guda uku nan ba, to ba abin da zai fahimta. Domin man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilaihi ba'an, kusancin kusancin. To wayin atani, kaga su mu ce wahabiyawa a yadda duk suka ɗauki abubuwan su, sun ɗauke shi babu ba halin a yi wani abu sunan abin mai in an yawa. To su sufaye suna da
Wahabi.
tanazuli, suna da maji'i, suna da bahaku, suna da ajabu, wanda ajiba rabbuna, Ubangiji ya yi mamaki, dahika rabbuna, Ubangiji ya yi dariya. To su a ƙa'idan wahabiyawa kawai sai a cewa ya yi dariya, ya yi mamaki, wannan sai su ce ai shi ya faɗa. To tun da shi ya faɗa, sai ya zamo akwai tawili,
Kamar adadi.
Adabi, ladabu ne, tawilin adabu ne. Su kuma suka ce babu hali. Wasu ma ba ne na habi aidin, sai Allah ya gina sama da hannunsa. Su kuma ya ce bi ƙudratihi, sufaye.
Sufawa.
To sai suka ce a babu wannan tawilin, kawowa aka yi. To tunda babu kawowa aka yi, ya zama wani magana kenan. To akwai mu a cikin namu magana ne amma na ladabi, ladabi ne, domin Allah laisa kamislihi shay'un, babu abin da yake kama da Allah. Saboda abin da zai baka hannu irin naka shine zai baka kawai, tun da shi ka sani, kafa irin naka, kusanci irin na kazo, kusanci irin na mu'amala. To wannan ya suka ce a'a, laisa qurbul musafati walal iltisali, wa inna ma huwa qurbun nisbati, nisba ne, nisba ne, ba na Allah ya taso ya zo ko ka tashi ka je wajen Allah, a'a, ba wannan ake nufi ba. A'a, qurbun nisbati ne fakat. Fa innal abda, shi bawa, wa ba awwalan fi gayatil bu'udi, an sa shi ne a farko cikin nisa, min nisbatil hadaratil ilahiyya, daga hadaran ilahiyya. Fa inna nisbatul hadaratil ilahiyya, ita kuma nan nisba na hadaran ilahiyya, taqtadi Allah wujuda li shay'in ma Allah. Ta sani, ta hukunta babu wani abin da za a same shi in ba Allah ba.
Haka yake.
Kaga in ka koma
Nisba, da me za mu fassara shi nisba?
kusancin kenan na nasba, ba na ittisali ba, ba na musafa ba.
Na Ba na isa ba.
In aka ce musafa, daga wani guri aka taso. In aka ce na saduwa, ana gamuwa. To amma aka ce na nisba, to nisbatun ɗin ita ce za ta fi baka daidai ta zauna a gurin da ya dace na nisba, na dangantaka.
Yawwa, shine kalmar muke son ji, kalmar.
Yawa, dangantaka, yawa. To shine. To idan ka zo ka duba, ai an ce la ilaha illallah. A fahimci abin ɗaiɗai, la ilaha, babu wani abin bauta, shine ilahu, illallah, sai Allah. To la ilaha, kaga la ilaha, babu komai, illallah, sai Allah. Nafayu isbatu ne. La maujuda, ka gani, La mawjuda, la ma'abuda, duk suna zuwa ɗaya. La ilaha, ai Allah da ake nufi la ilaha la ma'abuda illallah, wanda suka ɗauke shi iya nan shine wahabiyawa. La ilaha, to la mawjuda, babu wani samamme, illallah, sai Allah. Ba shine ala kulli shay'in ma khalallaha batilun. Kulli shay'in, ala kuji, kulli shay'in, kowane abu, ma khalallaha abu shi. Wa kullu na'imin, dukkan wata ni'ima, la mahalata za'ilun, za ta gushe. To tuna kuwa za ta gushe, babu abin kenan. Kaga kulli shay'in, kulli shay'in halikun illa, ka gani. To kaga Allahu, kul, ka faɗi Allahu
Allahu.
shine sabiti. Wa dharul wujuda
Wa ma hawa.
in kunta murtadan bulugu kamali, in kana son ka tafi ka sadu da abin da ake neman saduwa. To kaga ai ashe qulillaha, ka faɗi Allahu, shine ainul muradi. Summa zarhum fi haulihim yal'abuna.
Nassin Qur'ani ko?
Kaga Allahu, Allahu shine sabiti, komi babu. To shine anan ne wahabiyawa da 'yan iskan almajiran ɗariƙa wanda ba su fahimci menene komai bai su ce ai komi Allah ne. In suna faɗan hakan nan, komi Allah ne, komi Allah ne, to sai suna faɗan abin da izgilanci da wani abu, kuma babu abin da Allah ba haka Allah ya yi tsari, babu wani abin da yake samamme, duk wani abu babu shi, Allah shine kawai samamme. Shine nisbatul hadarati al'ilahiyya taktabi, tana hukunta Allah wujudan li shay'in ma Allah, babu wani abin da yake tare da Allah.
Ma Allah, na'am. Babu.
Allah shi kadai ne. To tunda Allah shi kadai ne, to akwai wani kenan?
Babu.
Saboda haka babu. To shi kenan. To siffan da ka gani tare da Allah, siffan da ka gani tare da Allah, Allah ya nuna maka Allah ne a cikin ƙurbun nisbati. Nisba ne, ɗabi'a ce ta nisba, ta danganta. Ka gani, mu kaga a Hausa muna cewa la ilaha illallah, babu sarki sai Allah, babu sarki, haka muke faɗa. To amma ba haka ne, in ka bar shi iya nan kawai, to iya fahimtar ka ne, kuma ya yi daidai da hakan. Babu sarki sai Allah, kuma ga sarakuna. Menene? Ai abu guda biyu ne, uku ne. As-safaru ba'idan, tafiya tana da nisa. Wala hamalu saƙalin, kayan kuma yana da nauyi. Wal hakimu rabbun, Allah kuma shine mai hukunci. As-safaru ba'id wal hamalu saqil wal hakimu rabbun. Tafiya tana da nisa, kayan kuma da ka ɗauka yana da nauyi, sannan kuma Ubangiji shine mai hukunci. Tattaro abubuwan shi yasa gane tauhidi, kai kanka ka gane tauhidi. Kowa in aka shigar da shi cikin tauhidin, tauhidin in aka tafi sai ka ji ya mai ɓaci, saboda ya gane ka kore siwa, ka kore gairi, ka kore gairiyat.
A nan ne za gane dukka jikunan mu hadara ne, duk jikin mutum hadara ne, hadara ne. Nan an cusa wani abu an ajiye, nan wayarin ne, nan wayarin ne, duk wayarin. To nan shi ne wannan kullun nan an kada ke shi ya baje, to komai ya watse, har ƙwaƙwalwa ba za ka iya ɗaukan komai ba. Kowane abu yana da hadara, join ne yake zuwa, wannan da wannan sai a taru a nan, wannan da wannan sai a taru a nan. To haka in aka zo kuma sai a kira shi da sunansu, wannan sai a kira shi da suna, wannan a kira shi da suna kaza, wannan a kira, haka abubuwan suke, haka abubuwan suke. To mafiya yawa Allah huwa alladhi an daga kulli shay'in. Yanzu ga magana ya fito daga jikinmu, wa yake magana? Kuma nassi ne. Allah huwa alladhi an daga kulli shay'in. Kowane abin da yake magana ba shi yake magana ba, Allah ne, nisba ne.
Ƙwarai, kaga nan alamar ma ya fito daidai da ake buƙata kwatanta.
Abin da za ka ɗauka sai ka ɗauke shi a gida bakwai: alƙudratu wal iradatu wal sam'u wal basaru wal kalamu wa annahu ta'ala hayyun. Haka ne?
Haka yake.
Sai me?
Ƙadira.
Alƙudratu wal iradatu wal sam'u wal basar wal kalamu
Wa mutu. In ka ce ƙadiran wa
wa mutakallimun ko wa hayyun.
wa hayyan. Ɗan adam.
To me nisban?
Magana.
Yanzu
Da rayuwa.
kayi niyan ka zo ina makaranta, sai ka zo, ƙudura ce. Sannan irada ta sa gashi da ka yi.
Na gashi zan yi haka yake.
Ƙadiran normally na me kake nema? Ilmu. Sannan kana raye,
Haka yake.
sannan kana ji, sannan kana gani.
Gaji. Bakwai.
Wayannan nisba ne wanda Allah yi wa ɗan adam, aka ɗauko alaman nisbatun aka jawo shi da shi.
Nisba ƙwarai.
Wani pagan da baya jiki.
Ai babu.
To irin wayannan abubuwan. To ba hayaniya ne ilimi ba, ba hayaniya ba ne. In ka tsaya ka natsu, to za ka gane duk duniya hayal ne. An ɗora maka siffofi ne kawai don ka kyautata, ka tsayar da siffan. In ka kasa, ka zo yawon banza, ka koma a banza, dan baka gane menene Allah yake nufi da kai ba ma. Ka zo an yi tsallen tsiya an koma. Allah yake yi. To wannan su ne abin da ake nufi, wallahu alam. Wala hukuma li ghairi lahi, ba wani hukunci li ghairi. Kaga ai la wujudan li shay'in, babu wani abin da yake samamme ma Allah, tare da Allah. Allah ɗaya ne a ko'ina. Wala hukuma li ghairi lahi, babu wani hukunci ga wani Allah. Walal tifata li ghairi lahi, ba a waiwaye wa wani Allah. Wa hadaha, kadaituwanta, Allah ya kuna fi qalbil muqarrab illa Allah. Ka kadaita abun shine Allah ya kuna fi qalbil muqarrabu, kar wani abu ya kasance cikin zuciyan wanda yake kusantarwa illallah la gairu. Karka ga wani abu ka samu kusancin da shi in ba Allah ba. Wal abdu, shi bawa, Wada'un fi wad'ihi al-awwali, an sauko shi ne cikin kashin farko, haisu haraja min badani ummihi, tunda waye fito daga cikin mahaifiyarsa yake musun akwai wani,
Babu.
ya gane a can. To me yasa in ya zo nan ba zai gane ba?
Saboda abu ne abu ne.
Saboda komi a can tangaran ne, ba nan duniya ne aka fito aka haɗu da garari ai.
Haka yake.
Kowa a can ya san Allah ɗaya ne.
Malam can ai ba shaiɗan. Nan kuma ga shaiɗan.
To kaga wannan ai, wannan shine irali. Wannan bijiran da aka zo maka shine kullu mauludin yuladu ala fitratil Islami. Duk wanda ya zo daga cikin mahaifiyarsa wazo awwali ya san Allah ɗaya ne, ba wanda yake musun haka. Saboda haka bai da zunubi ko ɗaya. Daga ya fito duniyan ne a nan ne za a fara.
Wato ya game da irani.
Waye su afaka min gaibati daga shine a nan, ya yi wallazina amanu aminu, ya yi wallazina amanu aminu, ya wanda kuka yi imani ku ƙarin imani. Amanu aminu, ya wanda kuka yi imani ku ƙarin imani. To abin da ake so shine a nan ka gane menene abin da sufaye suke cewa ana haihuwar mutum sau biyu ne. Haihuwanka da aka yi sai a sake haihuwanka kuma, shine sufanci. Sai ka gane shine wasbir nafsaka
Na الذين وتدرج
fi nafsika tadarru'an wa khifatan, wasbir nafsaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wala takun min al-ghafilin.
مع الذين من الغافلين.
To wannan gafalan
Shi ne haihuwa na biyu.
ne, shine haihuwan. Wannan auradin da zaka dinga karantawa shine duk lokacin da ka zo ka ce kana son ka fara karanta ɗariƙa, to ka fara tashi daga gyangyaɗin bacci kenan, ka farka, ka farka, an jawo ka, ana son ka. To wannan fahimtan ka da wannan, to ba za ka zama gafili ba kuma, ka faɗaka. Da kai ba kai ba ne, ya kai har ka gane cewa ya kamata ka dawo wannan gidan, to an ka ta farfaɗo daga bacci kenan. Wala takun minal gafilin, ai gafala shine mutum ya zama da'iman kawai gashi nan duniyar ce a gabansa, ba tunanin Allah. To wannan kuwa kaga wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali likai la takuna min al-ghafilin ne, dan kar ka zama daga cikin rafkananu ne. To in baka zama daga cikin rafkananu ba kuma an samu ainul muradi, bi ma'ana ka farka daga gyangyaɗin bacci, ka tashi kenan, ka farka. Allah taimake mu. Ko fi gayatul bu'udi anillahi, da yana nesa tsakaninsa da Allah, likauni mashgulan bi huzuzihi wa shahawatihi, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Yana nesa daga cikin dukkan abubuwansa, likauni saboda kasancewansa mashgulan ya shagala bi huzuzihi, yaya nawa ne kayan nan, in an samu kaza nawa za a sayar, yaya riban mota in aka zo da ita kaza, mata kaza, wannan kaza, ‘ya'ya kaza, duk hazinsa ya koma maganan duniya, wanda ba dan shi ba shi ba yi shi dan shi ba. Yana daga cikin ɗarfu ne, amma ya sa hankalinsa, saboda ai zuyina linnasi bu sha'atu minan nisa'i wal banina wal qanatirul muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal hayl musawwamati wal an'ami wal hars zalika. To wannan shine. To abin da ya shagalan duk dan adam wa'innan ne, ko mulki ko kuɗi ko mata ko 'ya'ya ko Saboda haka sara gafilun, ya rabkana, ya rabkana. To ina za a dawo da shi ya zama ba rabkanan ne ba? A mai da shi wajen Allah. Ya gane kai, ina yaushe zan iya yin sallah? Kai kenan kaman allon masallaci ko kaman tabarmar masallaci, ko ina aka kira kana masallaci, kaza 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 kaza. A shi ma wanda kake ganin ba yaudara ba ne, ya san abin da yake yi shine amfanuwa. Amma in aka zama zaman masu zaman masallacin da hira ne aikinsu, ba wurdi ba komai, babu talƙini, irin zaman izala, wannan ai damuwa ne. An zauna ga su dattijai a fuska, amma babu mai carbi a hannu da zai kira Allah, ba kuma karatun Ƙur'ani suke yi ba, sai dai a zauna a bakin masallaci ana hira. Duk abin da aka hana yi a dandali shine in ka wuce da carbi a ce kun ga irinsu, wanda algibatu ashaddu min zina, yi da mutum ya fi zina tsanani, kuma a cikin masallaci. To wayannan abubuwan duk in ka duba za ka ga tarkace ne, tarkace ne. Sallan sun ba su ma iya shi ba tukunna. To sallan shi kansa zai iya warware nauyin da suka ɗauko?
Baya warware, ba zai warware ba.
To kaga ashe abin da ake buƙata mutum ya gane menene illansa, ya san ciwonsa. Duk wanda aka san ciwonsa to ya an samu sauƙin, an samu makama.
An samu waraka. A rabi, an samu rabi.
Yawa. To amma idan mutum shi kansa mai ciwo ne bai san yana da ciwon ba, ai bugagge ne, bugagge ne.
Ba san inda ma za a fara ba.
Tunda ko asibitin aka zo da kai, lallaka akwai makakkama ne za a tattaba ka ga kana motsi. Eh, in aka kasa sai a nema, ya ce to a yi masa fes, menene kuke cewa, sai a danna masa allura, ya dawo bai dawo ba sai a taba. In yana da hankali ya ce ina kake jin ciwo, haka da tambaye shi ina kake jin ciwo, shi zai faɗa. To in yadda ku kuma ba abin da zai iya faɗa, ai dukan kare.
Sai ɗif kawai.
Eh, sai dai a yi ta jajjagula shi tukunna a ɗan gane. Baka ji a in aka yi accident, idan ka ji mai ihu, to wanda baya ihun shi ake ɗauka,
Ya yi ɗif.
saboda ya daku. Wanda baya ihun shi ake ɗauka, mai ihun jinkirta mar ake domin yana da hayyacinsa da sauransa.
Zai ba da.
Eh, bai daku ba. To haka abun yake. To kaga kuma waɗansu mai ihun ake bi. To ko ba haka ba ne ya kamata a ƙa'idan rashin lafiya. Allah ya kiyaye. To shi ma kaga komi sai an nuna wa mutum ya gane, in ba haka ba ba za a gane ba. Kuma ilimi ne, da ilimin kuma za a tafi a fito da abubuwa. Allah ya taimake mu. Da'imal ukufi zai zamo idan mutum ya kasance mashgulan bi huzuzi wa shawati, to ya zamo da'imal ukufu ala tahsili awtarihi min mali duniyahu, mai yawan tsayuwa ne ko da ala tahsili awtarihi, akan me yake neman samu, min lallahi, baya waiwaye zuwa ga Allah. Kaga wannan an shiga bala'i. Wala yalimu bihi, kuma bai tare da shi ba. Fa haza huwa al-bu'du, wannan nisa kenan an nisbati ila Allah ta'ala, baka samu nisba wajen Allah ba. Allah ya kiyaye mu. Dama ba a neman nisban in aka ce kamar yadda na faɗa na baya, kar ka yi tsammanin ƙurbul musafati ne ko ƙurbul ittisali, a bal ƙurbun nisbati. To ƙurbun nisbatin kuma idan aka rasa shi, to ka rasa abin da za a amfana da shi. La yaltafitu ila Allah wala fa hadha huwa al-bu'du an nisbati, wa laysa al-bu'du ha huna bu'dul musafati. Ba ana nufin wannan nisan ba kuma ta qarraba ilayya bu'udu ko kusanci nisanci. To shi ma a nan Ba muna nufin walaisa bu'udu hahuna, ba wannan nisan da ake nufi shine bu'udul musafati ba, ba shine nisan tafiya ba. Fa inna zatal aliyya, domin zatal aliyya jallat, ta ɗaukaka, wa taqaddasat, ta tsarkaka, an yakuna baina hawa baina shay'in halaktahu musafatin. Ubangiji ya ɗaukaka, ya buwaya, ya tsarkaka, a ce a tsakaninsa da abin da ya halitta akwai wani distant. Taktabil infisal, wanda za a ce akwai lokacin da baya tare da Allah. Babu abu. Babu. Babu abin da Allah ne ya yi shi baya tare da abin. Baya yiwuwa. Ba Allah yana wani guri, shi yana wani guri ba ne. Ba haka ba ne. Wakaza, haka nan, tajallat wa taqaddasat, Ubangiji ya tsarkaka, ya ɗaukaka, an ya kuna laha ittisalin bishayin, wanda a ce zai sadu da wani abu. Wannan duk korewa ake. Shi yasa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya faɗa cikin Risalatul Imtinan, ya ce dukkan malaman nan, ya ce wallahi ba dan Allah suke nufi ba, su ce Allah yana nan, su ce Allah ba shi ne kaza ba, ba shi ne kaza ba. Ya ce wallahi ba dan Allah suke nufi ba, da dukkan sai sun shiga wuta. Ce to karatun ne ba zai yiwu ba sai ka faro shi da haka, saboda ba yadda za ka yi ka tura wa mutum karatun ya gane. Sai an tura wa mutum a hankali, ana shigar da mutum tukuna sai ya samu waida, sai ya buɗu, sai ya gane. Wani kuma Allah ya bashi tuntuni, to amma ba su suka fi yawa ba. Wanda ba sa ganewa da wurin su suka fi yawa. Sai an fara maka da ƙadiran wa maridan wa aliman wa hayya, a ce maka annafsu, alwujudu, wal qidamu, wal baqa'u, wal muhadasatu, wal mukhalafatu, wa haka. Sai an rarraba ma tukuna zuwa haɗa maka su waje ɗaya. Wanda in ba hakan aka yi ba, ka gane tsakanin Allah da wani halitta abu ne guda biyu, ga Allah ga wanda ya yi shi. To sai an tafi akan haka tukuna, shi kuma nuna masa Allah ne ya yi shi, sai kuma nuna masa ba su rabu da Allah ba. A ko ina kana tare, Allah yana ganin ka. Aina ma takunu yadrukumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyadatin. Aina ma takunu yadrukumul mautu. Kaga idra daban wanda za a zo a dinga nuna maka gashi nan kuna haɗe, kuna haɗe, kuna kuma ana nan. Na'am. Wakaza an yakuna laha ittisalin bi shay'in, ya zamo an sami ittisali da wani abu, bal alwujudu kulluhu, halitta gaba ɗayanta, fi qabdatihi, yana cikin yamkin Allah ne. Yanzu a duniya muke ko kuma a lahira?
A duniya ne.
Duk halittar da ke duniya a cikin qabda, a cikin me take?
Abdullah.
An yadda? To akwai wanda ba tare da Allah?
Wallahi babu. Ko a wannan ma haka an.
To kaga a yadda wani yake gani ba haka ba ne. Yana ganin Allah da wani abu ne daban, shi kuma yana nan a wani abu wanda fi qabdatillahi ne. Karatun idan ana warware shi gwargwado, watakila za a gane. Yana da yawa. Wuyan ganewansa yana da yawa. Ganewansa, ka gane Allah komi fi qabdatihi. In aka ce fi qabdatihi, babu wani abin da baya tare da Allah.
Babu abin da babu.
Babu abin da baya tare da Allah. Wa huwa fi qabdatihi kenan. Qabda, in aka ce danka, yimki, kamu, kana tare, ai wanda aka kama shi ai yana tare da wanda ya kama. To ma'ana Allah kenan. To shi kenan, bayna yadayhi, komi yana gabansa ne, duniya da lahira da wanda ma baka san shi ba, duk yana gaban Allah ne subhanahu wata'ala.
Min nash'atil ula ilal abadi, tun daga yadda aka yi ka har zuwa abadan, baka isa ka fita daga saidira na Ubangiji ba, walau lahazatin. Wa kullu wahidin min al-khaliqi, kowane ɗaya daga cikin halitta, wannan anibihim ahlul bu'udi, abinda muke nufi wanda suka yi nesa anillahi ta'ala, almashguli na bi shahawatihim, wanda kaman kana ganin su an sake su ne kaman Yahudawa, shaidanun duniya, wanda su iya tunaninsu kaf ga baki ɗaya ba Allah, su suna bautan shaidan ne. Bautan shaidan ɗin nan kuma suna yin mitin ne. Mitin ɗin nan ana yin sa a April ne. A April ɗin nan wata sati 2 ake yi. Mitin ɗin kuma ana yi ne a duniya, duk duniya, ba ko ina ba ne, sama da mutane biyu za su iya zuwa a ƙasa a cikin wannan mitin ɗin. Mitin ɗin kuma a tsirara ake shiga. In an shiga, shaidan zai musu tajalli, ya bayyana, ya faɗi abin da yake so a yi a duniya. Saboda duk wani isa matuƙa na saɓon Allah, to shine ake yi.
An gama a wannan rana.
Duk abin da ka sani shine za a dinga yi, wannan da shine yake ba da nashi umarnin.
Kowane
Ina jin a California ake ko?
Kamar a Brazil suke wannan.
Italiya. A Italiya ne ko? Ko Italiya ko California?
Kwanan nan ne sun yi a April ɗin nan.
A April duk shekara za su yi wannan mitin ɗin. To sai wanda ya isa, su ne suke sarrafa duniya. Su ne suke sarrafa duniya. Allah yana yi, su kuma suna yaƙan shi. To su Allahnsu shine Iblis. Saboda haka idan aka yi mitin ɗin na sati 2, to shine duk ƙasan duniya da kake gani ake tura maɗigo a yi ta ƙoƙari sai an yi, to aikinsa ne. To wannan mitin ɗinsu kenan da in suka fito wannan shekaran, kamar yanzu da suka fito, to me za su tunkari duniya kuma da shi? Aikinsu kenan. To an baza su. In an baza su, su ne secret society ɗin nan, cultism, wata tsiya wata tsiya. In ka zo wannan level ɗin, to sai ka matsa ka ci gaba. In ka zo wannan sai ka matsa ka ci gaba. In ka zo wannan sai ka matsa ka ci gaba. To wanda bai kai tafiya a cikinsu ba, baka isa ka yi jayayya da shi. Wanda ya kai wani kujera, in ka taba shi zai wargaza ka. Kuma su hadafinsu su mayar da kai ka dawo almajirinsu ne.
Member.
Memba. Duk abin da za a yi, to shi yasa rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. To wannan nurani asma na su ba za su iya komai da kai ba. Amma in sako-sako kake kawai duniyan kasa a gaba, to sai inda aka sarrafa ka. Kafin ka ankara ka tafi, kuma baka isa ka fita ba. In ka zo fita kana son ranka, za ka mutu, za su kashe ka dole. Amma duk abin da kake so in an fara tafiya wannan babu ja baya, su ne. To haka abubuwan suke. To kaga su wa'inda duk suke wa'innan labarukan, aksari masu wa'azin ma sun fahimci akwai wannan.
Da takaɗi ma sauran wani abu.
In ko ba su fahimta ba, to za su shiga cikin karabkan mutanen, kuma za a yi amfani da su da sunan addini, kuma za a shigar da su a yi ta tafiya akan da sunan addini, addini suke, amma ana neman kamar masu taka Annabi Muhammadu. Wannan duk yana daga ciki.
Akwai alamar haka. Kaga mutum ya ci mutuncin manzon Allah yana cikin wancan karakta.
Ai ba alama ba ne. Ai ba alama ba ne. To wannan ai duk wani abu na Annabi Muhammadu, ka san babu abin da za a taɓa a duniya
Ba ta manzon Allah.
in dai ba taɓa Annabi Muhammadu ba, to za a samu sauƙi. Za a samu sauƙi. Amma in aka taɓa Annabi Muhammadu ba sauƙi ciki. Babu sauƙi.
Haka yake, babu sauƙi.
Eh, babu.
Babu.
Saboda ai an sani.
An taɓa abin da Allah yake so.
To yaƙin da shi ne. Ai sunansa Hadi. Sunan shaiɗan Mudillu. Sunaye ne biyu, tajalli ne guda biyu ai. Sunan manzo Allah Hadi, shine mai shirarwa.
Haka.
Sunan shaidan kuma mudillu, shine mai batarwa. Shi aikin da aka sa shi kenan ya batar. To dole a yi gumur, dole. To idan akan ana an Allah ya kiyaye. Da yawan mutane ba su ma fahimci ina ne aka sa kai ba tukunna. Shi yasa wannan riƙe carbin mu yi ta fama, Allah ya zuba mu a cikin wani irin zubi ne, kuma manufan kenan ba za su ga abin da ya faru. Ai na faɗa maka lokacin da na yi asibiti, ɗaya daga cikin doktoci daga Jan Kwano, abin da ya zo ya same ni a nan a waje muna tsaye, ya yi haka haka yadda ka ga hakan nan, ya tambaye ni ya ce, ni maye ne? Na ce masa ni ba maye ba ne. Sai ce a cikin cultism wanne nake ciki?
Haka.
Na ce ba na ɗaya. Sai ce to wallahi ba za mu barka ba.
Haka.
Wannan ba wai turowa ko wani abu ba, a gaba da gaba.
A fili aka Shi da kansa ya faɗa.
Ya ce wallahi ba za mu barka ba. Na ce ba komai, kar ka damu. Wannan shi ne.
Haka yake kuma suna suna nan suna yi kuma.
To mutanensu ne. A ƙa'idansu su in ba mutum ya kai maye ko wani abu ba, to ba zai shiga musu harkarsu ba, saboda sun riƙe harkar lafiya,
Suna abin da suke so a ciki.
sun shiga noma,
Ƙwarai sun shiga malam.
duk su ne a ciki. Idan baka cikin lamarinsu za su yi maka abubuwa daban-daban, sai dai ina ya rabbaniya in ka kai kana ta fama a wajen Allah a ƙyale ka, amma in da ka yi nisa hato baka isa ba, kuma suna cikinka, sai dai su ƙyale ka dan dole bayan da su yi. Wannan shine fa abubuwan. To in mutum ya duba abinci ne dole sai da shi, sannan lafiya dole sai da shi. A kaga wal hars wal me zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal hayl al musawwamati wal an'ami wal hars zalika mata'u hayati dunya.
Wal hasu.
To duk wani abun duniya yanzu
La ilaha illallah.
ga maɗigo wanda shi ake sawa yanzu akwai, ina ganin a cikin 'yan ƙwallon duniya wanne ne ya fi tsada?
Haka yake.
Na wani ƙasa ne? Wani ƙasa ne aka fi ɗauka ƙwallo a duniya ne? Spain ne. Da aka shigar da suka rusa ta.
Tattare ku.
Saboda haka sai aka dawo da nan Abdullahi Dakhili shine aka shigar da su Kurɗaba ɗin nan su ko ta ko ina aka sa ɗan ƙwallo ɗaya a awa ɗaya za ka ga yana samun kuɗin miliyoyi saboda a danna musulunci ne.
Ɓarna.
Ko kuwa ne ake fada addini, amma mutum bai sani ba. Allah ke sai Allah ya kai mutum wani lokaci sai ka je kai kana wani abu nan, in aka maka tambaya ɗaya sai ganka kawai ga hoto a fili, baka san komai ma abin da ake nufi ba ma tukunna. Balle ka tsaya kana man tunanin wai kana neman ka gyara aƙida. Abin da ma ake nufin da kai a duniya ma baka san shi ba tukunna. Duhu ne ke dukan duhu. Amma kana ta kafirtar da mutane, kana ta kafirtar da mutane, kana ganin wai kai ne shirye, wa hum yasibuna annahum yuhsinuna suna. Kuma ba haka abin yake
Allah ba haka ba ne.
ba. Ba haka abin yake ba. Allah ya kare mu. Wa kullu wahid min al-khalqi wa nabi ahlul budi an la mashghuluna bi shahawatihim wa agradihim. Ka gani? Sun shagala bi shahawatihim da sha'awar su, agradihim da gardu, fa hum fi jami'i taqallubatihim, dukkan su sani ko ba sani ba, bayna yadil haqqi subhanahu wa ta'ala, suna gaban Ubangiji ne. Man masha minhum masha bayna yadil haqqi, waye zai tafiya bai tafiya a gaban Ubangiji ba ne?
Babu shi.
Haisu ma masha, duk inda zai tafi. Wa man sa'a minhum kazalika, wanda ya tafi haka. Wa man jalasa minhum kazalika, wanda ya zauna a gaban Ubangiji, jalasa bayna yadil haqqi, Yana gaban Ubangiji ne haisu ma jalasa, duk gunda ya zauna. Wa man raqada minhum raqada bayna yadil haqi, inda mutum zai kwanta, zai kwanta ne huwa bayna yadil haqi, kaifa ma raqada, ko yaye ya kwanta. Wal hasilu minhu, wannan abun haka yake. Man taharraka taharraka bayna yadil haqi, in za ka yi motsi, za ka yi motsi ne gaban Ubangiji. Wa man sakana minhum sakana bayna yadil haqi, in za ka zauna, za ka zauna ne. Wa inna ma hum amuna an haza, duk sun makance, ba su san wannan ba. Wa fi hadha maidan, a wannan fagen, alkafiru kaga ɗaya, wal muslimu wal muminu was siddiqu wal qudubu wal rusulu wan nabiyyu wal malaku, kullum ala haddi sawa'i fi hadha al maidan. Kowa yana qabdatullahi ne. Da kafirin, da musulmin, da muminin, da siddiƙi, da wane ne, da kudubi, da annabi, da mala'ika, dukka fi qabdatullahi ne, suna cikin qabdullahi ne. Laisa ahadun minhum bi akhas min al-akhar, ba wani wanda aka fitar da shi wanda yake yana wani guri. A'a, manufan da ake da shi yana cikin manufan, kuma hakan ake. Illa ila anna man kana min as-siddiqin, sai dai wanda suka kasance daga cikin siddiqai, wa ma wara'ahum, da wanda suke bayan su, in kashafa lahum zalika, su an nuna musu abin da ake ciki, suna ganewa. Fara'ahu iyanan, suna gani kuru-kuru, suna gane menene manufan Allah, menene manufan Allah. Siddiqai ai kaga ya yi tuwan nafsul mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati. Ya yi tuwan nafsul mutma'inna, kaga nafsu tana da hawa bakwai ne. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amaratu bisu'i. Kaga mataki na farko. La uqsim bi yawmil qiyamati wa la uqsim bin nafsi allawama. Wa ma man khafa maqama rabbi wa nahaa nafsa anil hawa. To yayi wa nafsul mutma'inna. To wannan siddiqai daga kansa suke fara, amma duk duniya wayannan matakai guda ukun suna ciki tukunna. Amma shi siddiqi tangaran yake, yana gane komai daga Allah, yana gane komai daga Allah.
Sai da Abubakar kenan.
In ka sa shi a cikin kujeran, tunda wa ummuhu siddiqa, daga kujeranta sai annabta ai sai da tuna. To wannan siddiqiyan ai an wuce waɗansu kujera, nafsul amara, nafsul lawama, hawa mutuba. To sai ka tsallake wa'innan, in ka zo to nan ka samu idma inna. To kowa yana cikin nan ne. To kaga an mu an haza wa jahiluhu, sun makance kuma sun jahilce. Fa'adu jami'a hadhal mashhadu haqqahu, kowanne sai ya ba wa dukkan wata mashhadi haƙƙinta. Wal ammatu, ammawa ammu sun makance an haza akan wannan, wa jahilu kuma ba san shi ba. Su ne maratib ukun nan. Fa adbaru an Allah ta'ala, sai suka juya baya wa Allah, bil mu'anaqati a garadihim, kawai sai suka rungumi sha'awansu, wa shawatihim bi mutabati hawahum, kawai ka ci ka more, ka yi sarauta, ka yi kaza, ka yi kaza, shine tafiyar. Lakin lahum uzurun fi haza, akwai uzuri cikin wannan. Fa inna safawatul ulya, amma su tsarkaka madaukaka, mina siddiqina, daga siddiqai, ila rusul, zuwa ga annabawa, a garaka anhumul hijaba, an nutsar da wannan hijabin gabarinsu. Fatajallallahu lahum, sai Ubangiji ya musu tajalli iyanan, suka gan shi kuru-kuru suka gane. Fa inna man tajallallahu lahu, domin duk wanda Allah ya masa tajalli, hatta ra'ahu, har ya gan shi, lam ya qadar an yaltafita ila gairi, bai isa ya waiwaya ga wani Allah ba, saboda an yi masa, an gama da shi. Walam ya qadar an yansarifa anhu bi shay'in, bai isa ya juya baya ga barin ya kalli wani abu ba Allah ba. Wada harahu zalika tajalli, to wannan tajallin da aka yi cikin hazzin sa wa shahawati da shawansa. Yuqalu fi isharatin, ana faɗa cikin ishara, Anhu subhanahu wata'ala, man kashafa lahu an sifati, duk wanda na yaye masa sifata ya ganni, alzamtuhumul adaba, to zan azita shi da yi mun ladabi, zan lizimta masa ya yi mun ladabi. Ya gani ai ya gane. Yawa. Wa man kashafat lahu an zati, wanda na yi masa kashafi a zati na, alzamtumul adaba, zan halakar da shi, zan halakar da shi. Ai zai ga abin da baya zato, kuma zai halaka, zai kareta, zai ga Allah ba haka ba ne, zai ga Allah ba haka ba ne, ba zai gane Allah ba, zai ki. To alzamtumul adaba, zan halakar da shi. Wal istihlaku. Qalu, sai suka ce, inna hadha al adab, wannan halakan, huwa gayatul arab, shine manufa, wal matsalubul abidi, shine kuma maneman bayi. Fa innahu ghairu wusulin, amma kuma ba saduwa ba ne. Fa innahu ainul wusuli, shine ainihin saduwa kenan. Zan yi bayani akai, ina da alkawari ne yanzu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na koma baya kaɗan sai karatun ya dawo yanda ya kamata insha Allah, saboda nan na san ba a gane manufan inkishafi sifa, inkishafi zati. Za a yi hakan insha Allah in muna cikin rayayyu.
Liman sannu zuwa. Sannu zuwa. Sannu zuwa. Sannu zuwa. Yawa.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله. الفاتحة. جابنا موتى. السلام عليكم.